أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan zama namu, kusan zama na biyar kenan kan addini a yau, muna so mu nuni kan wani maudu'i mai muhimmanci. A bayan da ya gabata mun riga mun yi bayanin ilimi da addini da alaƙar su. Mun tabbatar da addinin da ya saba ilimi na technology ko hankali tabbas ba addini ba ne kamili. Kuma kafin shiga maudu'in da za mu shiga na ma'anar jahilci da kafirci ko alaƙar jahilci da kafirci, yana da kyau mu sani ƙarin bayani cewa wani misali, idan ilimi, akwai nazariyar da masu ilimi suke ɗorawa a cikin karatuttuka a makarantu na zamani da aka fi san da makarantun boko, kuma yawanci mutane ba sa imani da wannan. Wannan ba matsala ba ce. Misali, wayanda suke cewa ruwa yana faruwa ne sakamakon dansasa ƙasa da rana take yi da dafa shi, tururi ya tashi sama, sannan ya sandare ya dawo. Haka Allah ya sanya duniya da bisa sababi. Allah yana sako da ruwa, amma wannan su suna bayanin yadda abin yake faruwa ne. Amma waye ya halicci ranar da za ta dansasa ƙasa? Waye ya halicci ruwan da zai sandare? Waye halicci ruwan turin da tashi sama? Duk Allah ne. So da haka babu karo tsakanin addini da ilimi. Ilimi ya yi bayanin yadda abin yake faruwa ne kawai. Shi kuma addini na cewa Allah ne yake sa hakan yana faruwa. Shine bambanci kawai. Ko in ce ba ma bambanci, babu karo da juna. Wani lokaci kuma nazariya ce ta ilimi, za ga addini bai karfafe ta ba. Wannan addini yakan jefo ilimi kayansa. Misali, Allah ya ce shi dan adam tun farko. Nazariyar karatu tana cewa dan adam ya taso ne daga kwai na ruwa, daga ruwa ya zama kyankyashe shi, ya zama dabba, ya zama kaza, har ya samu ci gaba, har ya zama biri, har ya zama mutum. Wannan nazariya ce hatta da su masu nazariya din, masu ma'abota addinai da yawa ba su yadda da ita ba. Ma'abota littafin sama ba su yadda da wannan nazariya ba. Kiristoci ne ko Yahuda ko Musulmi, dukkaninsu ba su yadda da wannan nazariya ba. Hatta da ma wanda kai ba su da addini saukake daga sama ba su yadda da wannan ra'ayi ba. Ra'ayi ne kawai da ya zamanto theory ne ya kawo shi kenan. Wannan baya sa karatu ya zama haramun. Saboda me? Saboda har yanzu nazariya ce, ba imani ba ne. Akwai kuskure sosai mu kasa gane bambancin ilimi da imani. Wannan sunan shi ilimi, ma'ana sunan shi theory, nazariya, ɓangare na ilimi. Sai dai ilimi ba wai ilimi na yakini ba. Amma imani wani abu ne wanda yake ana imani da shi sakamakon ya sauka daga Ubangiji subhanahu ta'ala. Saboda haka babu karo da juna. Saboda haka mu fahimci irin wannan. Shi yasa nace basosin ilimi da addini da hankali da addini suna da faɗi sosai. Idan mun duba abin da muke so magana a yau shine alaka tsakanin jahilci da kafirci. Ruwaye da yawa suna nuna mana cewa ba dan jahiltar Ubangiji ba da babu kafirci, kuma wannan haka ne. Shi yasa kafirci wani abu ne wanda yake hawa mataki-mataki, hawa-hawa. Za mu ga kafirci wani lokaci, kafirci yana nufin rashin sani, wani lokaci kafirci yana nufin musu, wani lokaci kafirci ma na aiki ne, wani lokaci kafirci na aiki na al'umma, wani lokaci kafirci ne na aƙida na al'umma. Al'umma da ta zamanto tana bauta wa gunki, wannan sunan shi mai kafirci na aƙida da al'umma take yi. Amma al'umma da ta yi imani da Allah sai zama ba ta hukunci da abin da ya saukar, sakamakon ta kore hakikanin annabinsa ko halifan annabinsa da izini gare shi da ya hukunci a kanta. Wannan al'ummar tana yin kafirci amma na aiki ne, ba kafirci na aƙida ba wanda zai mai da ita kafira. Tana nan musulma, sai dai tana yin sabo ne daidai gwargwadon sabanta Allah zai saka mata da shi ko ya yafe. Wannan yana hannun Ubangiji. Wasu abubuwan ma sam Allah bai dora mutane ba dama.
Ya ɗora halifofinsa ne da ya saukar a bayan ƙasa, saboda haka bai ma ɗora sauran mutane ba. Don haka ba ma'ana ma a yi musu hisabi akai. Saboda haka za mu ga kafirci na da mataki daban-daban, kuma duk sanda aka samu kafirci, jahilci a ciki a gefensa. Sai dai kafircin kala-kala ne, yana iya zama na aiki, yana iya zama kafirci ne ma na aƙida, na sabon Ubangiji ne yana kuma zuwa ga aiki, na aƙida ne yana kuma zuwa kafirci. Shi ma na aƙida din yana iya zama babba, yana iya zama ƙarami. Misali, mutumin da yake sallah, musulmi ne yake sallah, amma yana sallah nan don mutane su gani. Wannan tabbas yana yin kafirci, amma wannan irin kafirci ƙaramin kafirci. Wannan kafirci yana fitar da shi daga musulunci? San baya fitar da shi daga musulunci, yana nan musulmi. Kuma ran lahira idan Allah ya ga dama ya azabtar da shi kan yadda yi, sannan ya kai shi aljanna. Idan ya ga dama kuma ya yafe masa, ya shigar da shi aljanna sa da ludufinsa, ya danganta da rahama Ubangiji. Wannan tsakaninsa ne da bawansa, ba wanda ya san abin da zai faru. Saboda haka masu wasa da kalmar kafiri kafiri suna wasa da ita yadda suka ga dama. Shi yasa za mu ga cewa kafirci tun farko yana da ma'anar ɓoye abu. Idan ka ɓoye abu shine kayi kafirci, idan ka ɓoye gaskiya ka zama kafiri. Wannan kafirci da ma'anar luga ce, kuma Qur'ani da yawa ya amfani da wannan ma'ana. Hatta da manoma Allah ya kira su mai kuffar, kafirai, saboda musamman da suna rufe abin, sai dai wannan ma'ana ce ta luga. Kama sale a jabal kuffara nabato kan misali zar'in, a jabal kuffara nabato, ‘ya'yan itace su tsiron da yi mai kyau sai ya ƙayatar da kuffar. Ana aka ce musu kuffar, ma'ana manoma, saboda mai? Saboda suna rufe iri a ƙas, sai aka kira shi. Yasa kafirci yana nufin rufe abu. Shi yasa aka kira jahilci da kafirci, saboda rufe ilimi ne. Shi yasa akwai alaka sosai tsakanin kafirci da ilimi, alaka mai tsanani sosai. Bari mu ga ɗaya daga cikin alaƙoƙinsu. Mutum yakan kasu kashi uku ne: ko dai ya san abu kuma tabbas sanin ya zama daidai kuma ya bayyanar da sanin, ko ya san hakikanin abu amma ya ce bai sani ba, ko kuma bai san hakikanin abu ya ce ya sani, ko kuma ya san bai san abu ba kuma ya ce bai sani ba, ko ya shiru. To wannan dukkaninsu matakan da mutane suke ɗauka kan abu. Idan mutum ya san abu sai ce ban sani ba, to shi ne ake cewa masani kafiri. Wani kafirci ba kafircin da zai fitar da shi daga musulunci ba. Kuma wannan kafircin ya shafa musulmi da wanda ba musulmi ba. Duk wanda ya san abu aka tambaye shi ya ce bai sani ba, ya ɓoye, ya zama kafiri da wannan ma'ana ta luga. Musulmi ne shi ko ba musulmi ba, domin ya ɓoye ilimin sani. Shi su zama ga Allah yana shari'a tana sanya ɓoye ilimi ɗaya daga cikin marhaloli na kafirci. Amma idan ya sani, idan bai sani ba kai, kuma ya ce ya sani, to wannan ma shi ma kafiri, domin jahili ne da ya ɓoye jahilcinsa. Amma wanda bai sani ba amma bai bayyanar da iliminsa ba da abin, wannan jahili ne wanda yake ba kafiri ba, bai kafirci abin ba. To amma wanda ya sani ya ɓoye saninsa, sai zama malami wanda yake kafirci, ya kafirce wa abin. Shi yasa mutane suna zama malami kafiri, jahili kafiri, jahili wanda ba kafiri ba, saka su gida uku ta wannan ɓangare. Idan mun duba dalilai da yawa za su zo da ma'anar kafirci, ta zo da wannan ma'ana a cikin Qur'ani. Za mu ga Imam Sadiq yana faɗi game da wannan: law annal ibada idza jahilu waqafu wa lam yajhadu lam yakfuru. Idan da bayi yayin da suka jahilci wani abu a sun tsaya ba su magana ba, ba su yi musun saboda ba su kafirce ba. Amma matsalar shi sun yi musunsa sai ya zamanto sun kafirce. Wannan shi dalilin da yasa ake samun kafirci.
Wannan duk mukaddima ce muke so mu saboda nan gaba za mu magana kan me kafirci da dalla dalla. Shi yasa ma za mu ga da jahili ya yi shiru da ba samu bata ba, da ba dan musun abu ba da yake karara da ba samu kafirci ba, da ba dan magana da jahili yake ba da ba samu bata ba. Idan jahili ya yi magana sai ya batar, saboda duk abin da zai faɗa ba haka ba ne, sai karkatar da mutane, ya batar da su, ya yi daji da su. Saboda haka ne ya zama kenan a addini ya kamata mu kiyaye sosai. Idan muka jahilci abu, mu tabbatar ba mu yi magana ba, mu tabbatar ko mun nemi saninsa. Matakin da za mu ɗauka kenan. Idan muka san shi, mu tabbatar da cewa iyakacin sanin mu muka ɗauka, ba iyakacin sanin hakikanin Allah abin da yake nufi ba ne, domin zai iya ya zama a fahimtar mu akwai kuskure. Don haka duk wanda ya ɗauki wannan formula game da addini ba zai taɓa ganin wancan ɓatacce ba, wancan shirme yake, wancan kaza, saboda mai fahimtarsa ce. Da sai ma'abota addinai da mazhabobi su zauna lafiya. So da haka mu gane inkari shine ke jawo kafirci, wato sanin gaskiya a ɓoye, domin ɓoyewa shine ma'anar kafirci. Sannan kuma maganar jahili shi ke kawo ɓata. Inda jahili zai shiru da shi kenan. Shi yasa ma za mu ga ba a yadda mutum ya magana ba sai yana da yaƙini, ya sani, yana tabbaci ya sani kan abu. Idan ya san bai sani bai shiru. Amma idan ya san zai magana, to ya tabbata da za a zo fagen ilimi zai iya kare kansa kan wannan magana, da lokacin ya kamata ya magana. Shi yasa da jahili ya shiru da ba san bata ba. Don nake cewa da wannan bayani zan takaita, in Allah ya sai wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.